Ƙazamin rikici da kuma ɓarin wuta ya ɓarke tsakanin kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla da wasu manya-manyan kwamandojinsa irin su ɗan Bakwalo. Rahotanni sun nuna cewa tsagin Bello Turji ya kaure da azababben faɗa da ɓangaren wani shugaban 'yan ta'adda wanda ya kira da suna ɗan Bakwalo. Wata majiya ta ce tawagar 'yan ta'adda biyu sun ɓarke da yaƙi ne bayan wasu kai hare-hare a ƙauyukan Shinkafi. A kazalika za ku ji da yadda a baya mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya ce Turji ya tuba tare da alkawarin taimakawa gwamnatin Najeriya gurin kawo ƙarshen har-haren 'yan bindiga. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wannan gagarumin rahoton irin yadda faɗan ya ɓarke tsakanin Bello Turji, shugaban 'yan bindiga, da kuma kwamandojinsa kuma wani 'yan ta'adda wato ɗan Bakwalo. Amma masu sauraro, muna so idan Allah da ku tsaya ku saurari wannan cikakken rahoton har ƙarshe, domin tabbas wannan rahoton wala Allah zai iya sa ku farin ciki, wala Allah kuma ya sa ku baƙin ciki. Duba da yadda Turjin ya ɗauki alkawari akan cewa zai taimaka wa gwamnati wurin kawo ƙarshen duk wani 'yan tada ƙayan bayan da suke addaban yankunan jihar ta Zamfara. Kuma yadda mataimakin gwamnan ya bayyana akan cewa Turjin fa ya tuba kuma ya alkawarin taimaka musu. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji da wani shugaban tawagar 'yan bindiga ɗan Bakwalo sun kaure da azababben yaƙi bayan kai hari kan bayan Allah a ƙauyukan Zamfara, wanda ya lamuƙe tarin rayuka da kuma tarin dukiyoyi. Wata majiya ta shaida wa gidan jaridar Tribune cewa baya-bayan nan tawagar ɗan Bakwalo suka kai jerin munanan hare-hare kan wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Shinkafi da ke jihar ta Zamfara. A cewar majiyar, waɗannan hare-hare sun yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, kana aka lalata garuruwa da ƙauyuka a yankin. Ya ce wasu mutane suna zargin mayaƙan Bello Turji ne suka kai wannan munanan hare-haren, sai dai ya ƙara cewa da ƙyar Turjin ya tsallake rijiya da baya a makon da ya gabata, a daidai lokacin da jirgin soji ya saki bama-bamai a mafakar Turjin a lokacin da ake gudanar da murnan bikin samun karuwa da shi Bello Turji ya yi, saboda haifa masa ɗa da matar tasa ta yi. Fusata da waɗannan munanan hare-haren da aka kai wa mutane, Turji ya yanke yaƙar tawagar ɗan Bakwalo da ƙarfin tsiya. Wato dai tabbas abin ya fusata kasuwar ɗan bindiga Bello Turji, nan ne dai ya kai wa ɗan Bakwalo hari ta ƙarfin tsiya. Bayanai sun nuna cewa mazauna yankunan Shinkafi da Moriki a yanzu sun fara barin ƙauyukansu biyo bayan yawan arangama tsakanin tawagar 'yan ta'adda biyu masu adawa da juna. Shi yasa dai wasu al'umma daga ƙauyukan yankin Shinkafi da kuma Moriki suka fara barin ƙauyukan nasu, ba wai don 'yan bindigan bane suke takura musu, a kawai sakamakon faɗan ne da ya ƙaure tsakanin 'yan ta'addan guda biyu, wato tawagar Bello Turji da kuma ɗan Bakwalo. Hakan na zuwa ne bayan mataimakin gwamnan jihar ya sanar da cewa Turji ya tuba kuma ya alkawarin taimakawa gwamnati wajen tabbatar da zaman lafiya, kamar yadda mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya sanar, wato Sanata Nasiha. A makon da ya gabata an ce sojoji sun ƙara zafafa ƙaimi sammame sansanin Bello Turji bayan zargin yana da hannu a harin baya-bayan nan wanda ya ajalin dakarun soji da dama. Awanni 48 bayan sammamen, rahoto ya tabbatar da cewa goman 'yan fashin daji sun sheka izuwa barzahu a dazukar dajin ta Zamfara. Wata majiya ta ce an shirya kai sammamen ne ta sama da ƙasa a 'yan kwanaki masu zuwa a jihar ta Zamfara da kuma wasu jihohin arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Sai dai shi kuma kasuwar gumin ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya bayyana akan cewa tabbas gwamnatin Najeriya ta ci amanarsa, musamman ma da sojoji, domin tabbas wannan sammamen da suka kai masa ya riga da ya tuba, kuma kazalika ya zubar da makamansa, tare da yadda aka tattauna da shi a wani wayan tarho. Kasuwar gumin ɗan bindigan Bello Turji Kacalla ya bayyana akan cewa sun ɗauki kimanin tsawon watanni 5 kenan ba su kai hari ko ina ba, kuma kazalika suna tsare mutanen Shinkafi daga har-haren sauran 'yan bindigan da suka ƙi su miƙa wuya. To don menene yasa za a zo a kawo musu hari? Haka zalika wato mataimakin gwamnan jihar ta Zamfara, Sanata Hassan Nasiha, mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya bayyana akan cewa fa Turjin ya tuba kuma kazalika ya zubar da makamansa.
Tare da alkawarin taimakawa gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin jihar ta Zamfara domin daƙile har-haren da 'yan bindigan da ba su zubar da makamansu ba suke kaiwa kan al'umma, da kuma ɗauki ba daɗi da irin zina da suke da matan mutane da kuma garkuwa da mutane domin buƙatar a ba su kuɗaɗen fansa. Sai dai shi Turjin ya bayyana akan cewa tabbas gwamnatin Najeriya ta kai wannan harin ne saboda tana so ta tunzura su su ɗauki makamai su je su ci gaba da irin abubuwan da suka saba a baya. Ya ce cewa tabbas gwamnatin Najeriya a bisa alamu ba ta ƙaunar a yi zaman lafiya. Turjin ya bayyana akan cewa su fa a shirye suke, ko a zo a zauna a yi zaman lafiya ko kuma a ci gaba da barin wuta, kowane ɓangare dai su sun riga da sun shirya rungumarsa. Turjin ya bayyana kan cewa suna so dai su yi sulhun ne ba wai saboda gwamnatin Najeriya ko kuma rundunar sojojin Najeriya sun fi ƙarfinsu ba. Turjin ya bayyana ne akan cewa yana so ne a zauna a yi zaman lafiya sakamakon a daina kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Kuma kazalika ya fuskanci cewa tabbas gwamnati da kuma rundunar soji suna ba ƙaramin samun kuɗaɗe suke da irin wannan ta'addancin ba. Idan ba haka ba, me dalilin da zai sa su kai musu farmaki? Duk da an riga da an zauna an sasanta tsakanin Turjin da kuma gwamnatin jihar Zamfara. Haka zalika Turjin ya alƙawarin cewa zai taimaka wa gwamnatin jihar Zamfara gurin kawo ƙarshen ta'addancin da ke faruwa a yankin da kuma yaƙar duk wani ɗan bindigan da ya ƙi zubar da makamansa a zo a yi zaman lafiya. To don menene yasa sojoji za su bari sai lokacin da suke shagali za kawo masa farmaki? Turjin dai ya bayyana akan cewa shi babban abin da ya fi ɓata masa rai ma shine da aka zo aka kashe mutanen da ba su ba su gani ba, wanda suka zo taya shi murna, mata da kuma maza haɗi da ƙananan yara. Tabbas a halin da ake ciki dai yanzu dai gasar kuma ɗan bindiga ɗan Bakwalo da kuma Bello Turji Kacalla ba wani dai samun gagarumin jituwa suke yi ba, yayin da faɗa yake ci gaba da ƙaurewa a tsakaninsu, duba da yadda shi Turjin yana buƙatar a zo yana buƙatar zaman lafiya, su kuma ɗan Bakwalon har yanzu dai suna kai wasu ƙananan ƙananan da kuma munanan farmaki wasu ƙananan hukumomi da kuma ƙauyuka da suke yankin jihar Zamfara. Turjin dai ya bayyana akan cewa su fa a shirye suke zubar da makaman nasu, amma muddin gwamnatin Najeriya ta ƙi, to fa su a shirye suke su ɗauki duk wani ɓangarorin da aka ɗauka, ko a yi sulhun a amince da tuban da suka yi, ko kuma su ɗauki bindigansu su ci gaba da irin abubuwan da suka saba fiye da yadda yake faruwa a baya, domin ba za su jure kuma su lamunta su ga ana kashe musu 'yan uwa ba. Tunda 'yan uwan nasu ba wai 'yan bindiga ba ne, mutane wanda suke zaune a cikin gidajensu, sai a kai farmaki daga bisani kuma 'yan jarida su fitar da rahoto akan cewa an kashe tarin 'yan bindiga da kuma kwamandoji. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su kai tsaye daga jihar ta Zamfara. Muna so masu sauraro da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma akan wannan faɗin da ya kaure tsakanin ɗan Bakwalo da kuma Turji. Shin masu sauraro, shin kun tabbatar ko kuma a'a kun aminta da tuban da kasuwar kuma ɗan bindigan Bello Turji ya yi, ko kuma kawai kuna ganin gwamnatin Najeriya ta ci gaba da gudanar da ƙoƙarinta tunda ita ta ɗauki alƙawarin kare rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar da suke ƙasar ta Najeriya, ko kuma kuna ganin kawai gwamnatin Najeriya ta amince a zo a zauna a ci gaba da sulhun, tunda Turjin ya bayyana ba su ɗaya ba su biyu ba, ya aika da wasiƙa, ya saki bidiyo, haka zalika ya kira waya. Duk dai yana buƙatar a zo a zauna a yi sulhun, ba wai don an fi ƙarfinsa ba, don kawai a daina kashe mutanen da ba su ba su gani ba, kamar yadda Turjin ya ce. Yasa muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, domin tabbas akwai cakwakiya game da lauje cikin naɗi akan lamarin harƙallan ta'addancin da ke addaba ƙasar ta Najeriya.